يجري القضاء وحكم الله نرضاه، والمرء يصبر إذعانا لمولاه. تأتي الحياة بأهوال مفزعة، والله يعظم في البلوى عطاياه. حكم الإله على الدنيا وزخرفها أن الفناء لمن فيها كتبناه. عز الفراق.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan yammaci na daren Talata, wato ranar Litinin 15 ga watan Muharram a shekara ta 1435 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 18 ga watan 11 a shekara ta 2013 a lissafin miladiyya. A ci gaba da karatunmu na littafin A'lamu Sunnal Manshura na Sheikh Hafiz bin Ahmad Al-Hakami, za mu tashi yau a tambaya ta nawa ne? Mun gama da 193 ko? Da huɗu? Na'am. Tayyib, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: ما حكم من مات من الموحدين مصرا على كبيرة؟ قال الله عز وجل: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. وقال تعالى: والوزن يومئذ الحق فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. وقال تعالى: يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرة وما عملت من سوء، الآية. قال تعالى: يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون. وقال: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. قال تعالى: يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره، وغير ذلك من الآيات. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من نوقش الحساب عذب. فقالت له عائشة رضي الله عنها: أليس يقول الله فسوف يحاسب حسابا يسيرا؟ قال: بلى، إنما ذلك الأرض، ولكن من نوقش الحساب عذب. وقد قدمنا من النصوص في الحشر وأحوال الموقف والميزان ونشر الصحف والعرض والحساب والصراط والشفاعات وغيرها ما يعلم به تفاوت مراتب الناس وتباين أحوالهم في الآخرة بحسب تفاوتهم في الدار الدنيا في طاعة ربهم وضدها من سابق ومقتصد وظالم لنفسه.
Walihi. Tayyib, hasbuk. Ya haƙuri saboda yana da tsawo da yawa ko? Mu samu lokacin da za mu bi baki ɗaya insha Allah. Yace ma hukumu man mata min al-muwahhidina musirran ala kabira. Me hukuncin wanda ya mutu daga cikin ma'abuta tauhidi? Mutane sun kasu kashi biyu. Na farko akwai masu tauhidi, akwai marasa tauhidi. Mara tauhidi shine kafiri, to shi wannan ba shi da magana dama, wuta ce kuma da dawwama a cikinta har abada, ba ko zancen lissafi ko wani abu, ba mizani. Fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Sai kuma masu tauhidi, Su ne wanda su kuma kashi-kashi, za mu zo mu ji kashinsu. Akwai wanda ya mutu akan tauhidi, aikinsa mai kyau ya fi rinjaye. Akwai kuma wanda aikinsa mummuna ya fi rinjaye. Akwai wanda aikin mummuna da kyakkyawa suka daidaita. Wannan duka a cikin ma'abuta tauhidi, ma'ana sun je ga Allah, ba su mutu akan shirkar da za ta haramta musu shiga wuta ba, ma'ana shirka babba ba. Da sun mutu a shirka babba, to za a haɗa su da wanda ma ba su yi imani ba kwata-kwata, shikenan sai wuta kuma a dawwama a ciki. Amma nan ana zancen almuwahhidun. In an ce muwahhidun, su ne masu tauhidi, wanda suka mutu suna kan tauhidi, sun yadda da Allah da kaɗai tashi wajen bauta, amma sun auka cikin wani abu. Shine ce musirran ala kabira, sun doge ba su tuba ba. Ai mun yi zancen wanda ya tuba, mun yi magana akan tuba da sharuɗan tuba. To wannan darasin na yau magana ce akan wanda ya mutu shi ba mai shirka ba, amma kuma bai tuba daga manyan zunubai ba. Ya mutu yana zina, ya mutu yana sata, ya mutu yana shan giya, ya mutu yana kaza kaza, manya manyan zunubai. To waɗannan in mutum ya mutu a kansu alhali baya shirka, yana da tauhidi tsaf, inda aka je harkar shirka ba shi a ciki, ya yadda da Allah, yana kaɗaita shi a bauta, amma yana irin waɗannan laifukan kuma bai tuba ba har ya mutu, me hukuncinsa? To sai ce qala Allahu azza wa jalla. Ku duba, ku nutsu sosai, mu bi waɗannan nasoshi, kuma mu ƙoƙari mu fito mu gano alaƙar nassin da wannan topic ɗin da ya sanya mana, wannan matashiyar da ya sanya mana mai wannan sunan: mutumin da ya mutu yana da tauhidi, bai tuba ba daga zunubai manya. Mu kula me alaƙar waɗannan nassoshin da wannan wato matashiya. Shine fiqhun da za mu samu yau a wannan darasin. Yace qala Allahu azza wa jal, Allah madauki ya ce: wa nada'u al-mawazin al-qista li yawm al-qiyamah, kuma za mu sanya mizani na awu na adalci ga ranar tashin alƙiyama. Fala tuzlamu nafsun shay'an, ba za a zalunci wani rai wani abu ba. Wa in kana mithqala habbati khardalin ataina biha, ko da ya kasance gwargwadon wato ƙwaya ta komayya, shine khardal, ko da ya zama haka, mafi girman in dai a ƙwayar abin da ake ci a duniya, to mafi ƙanƙancinsa shine wannan. Ataina biha, za mu zo da shi wannan abin, a lissafa shi a ga me ya samu. In na alheri ne, a lissafa masa wannan sai ya gan shi. In na sharri ne, a lissafa masa wannan shi ma sai an nuna masa shi, ko a yafe ko a sakamako a kai. Sai ce wakafa bina hasibin, lalle mun isa a matsayin masu lissafi, masu hisabi. Allah ne ke ziga kansa a nan cewa ya isa mai iya hisabi, inda duk abin da ka aikata sai an tono shi, an kwalkwale, an san shi, komai kankantarsa. Idan na alheri ne, ba za a zalunce ka ba. Shi yasa ya ce fala tuzlamu nafsun shay'a, babu wata rai da za a zalunce ta da wani abu. To shay'an ɗin nan komai ya shigo ciki. Ma'ana in alheri ne ka aikata na alheri, to ba za a zalunce ka a hana ka sakamakonsa ba. In kuma zunubi ne ka aikata, shi ma ba za a zalunce ka a ɗora maka abin da baka yi ba. Iya abin da kai, iya shi za a baka. To wannan kenan. To muka tambaya anan, me alakar wannan ayar da munasabarta, ta wacce fuska ta dace da wannan matashiyar? Tunda ana zancen wanda ya mutu da tauhidi amma kuma bai tuba daga manyan zunubai ba. Yanzu mai nuna mana wannan abun a nan? Yawwa, ɗaya, tunda aka ce za a yi sikeli, ya nuna za a ɗora wannan anan, wannan anan. Ashe in wani mai kyau ne, to ɗaya mummuna ne. Ashe kenan za a samu mai tauhidi ya je ga Allah babu shirka, amma a cikin ayyukansa na waɗannan yau da kullum akwai saɓan Allah babba, bai tuba ba. Don haka za a auna a gani a cikin waɗannan ayyukan nasa na alherin ne suka fi yawa ko munana. Sannan zai shigo cikin shay'an ɗin nan har yanzu, don shay'an ɗin na kira ce ta ummu, wato mai umumi, ta ga mai kowanne abu, da aikin alheri da aikin sharri duk ya shiga a ciki. Wannan har yanzu wa in kana mithqala habbatin min khardalin, shi ma wannan komai zai shigo ciki, mummuna da kyakkyawa. Ashe kenan abin da alakar wannan aya da wannan matashiya tamu ita ce mummunan aiki ana zuwa da shi ranar tashin alkiyama. Kun gane abin?
Ma'ana ashe za a iya zuwa da shi ba a gafarta mutum ba. Da mutum an gafarta masa a duniya, za a kira shi ran lahira da wannan laifin? Ashe duk wanda aka kira shi ranar lahira da cewa ya aikata babban zunubi, to za a kira shi ne saboda ba a gafarta masa ba a duniya. To ashe kenan za a samu mai tauhidi ya je da laifi. Shine alakar wannan ayar da wannan matashiya. To haka sauran za mu gani. Wa qala ta'ala, Allah madauki ya ce: wal waznu yawma idhin al haqqu faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. Wal waznu, shi mizani na awun aiki, yawma idhin, a wannan rana, alhaqqu, tabbace yake, gaskiya ne, babu kokonto. Wannan nassi ne na Alqur'ani akan cewa akwai mizani. Mun karanta wannan ayar a baya a magana akan mizani, kamar da zai zo ya gaya mana. Sai ce faman thaqulat mawazinuhu, duk wanda ayyukan ko kuma mizanin ayyukansa na alheri thaqulat, suka yi nauyi. Nan an faɗi mawazinuhu, wanda zai iya zama mawazinul khair ko mawazinul shar, amma tunda aka ce fa'ula'ika humul muflihun, ashe ana nufin mawazinul khair. Yawwa, mizanin alheri wanda nasa yayi nauyi, to su ne masu samun babban rabo, masu cin nasara. As'alullah an yaj'alani wa iyyakum min haula. Yace wa man khaffat mawazinuhu, wanda kuma a ayyukansa kyawu. Yace wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, wanda kuma mizanin ayyukansa wato na kirkin suka yi ƙasa. Kun ga dai na kirkin ake zance can, na kirkin sun yi nauyi, nan kuma na kirkin sun yi mai, sun yi sauƙi, ba su da nauyi. To sai ce fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, to waɗannan su ne waɗanda suka wato yi hasarar kawunansu, suka yi wa kansu hasara. Shine ma'ana bima kanu bi ayatina yadhlimun, saboda zaluncin da suka kasance suna yi da ayoyinmu. Ma ɗinnan masdariya ce, ai bi sababi zulmihim fi ayatina ko bi ayatina, saboda abin da suka kasance suna yi na zalunci ga ayoyinmu. Yaya ake zalunci da ayoyin Allah? Kafircewa da su da rashin aiki da su. Yau a ƙaryata ko kuma an yi imanin a ƙi aiki da su. Domin kaga ba lallai ya zama kafirai ake nufi ba anan. Inda kafiri ne ba zancen dama, ba za a ce zalunci kawai na ayoyin, ma'anarsa shi a gunsa kafirtawa, kafircewa da ayoyin. Wannan kuwa idan mutum mai tauhidi ne, in aka ce ya zalunci ayoyin Allah, ma'ana ya karanta su, ya yi imani da su, amma bai aiki ba. Ya ayyuhal ladina amanu kar ku yi kaza, ya je yayi. Ya ayyuhal ladina amanu ku yi kaza, ya ƙi. Wannan shine ma'ana. Sai ce wa qala ta'ala, Allah madauki kuma ya ce: yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara. A ranar da kowace rai ko kowanne rai zai sami, shine yajidu, zai sami ma amilat, abin da ya aikata, min khairin, na alheri, muhdaran, an halatto da shi, an zo da shi halarce, yana kallonsa. Wa ma amilat min su'in, hakanan ma'ana wa kadhalika yajidu ma amilat min su'in, ai tajidu ma amilat min su'in, wannan ran za ta sami wato abin da ta aikata na wato mummunan aiki. A wanda a ƙarashin ayar har Allah madauki ke ce mana: tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Ita wannan rai za ta yi burin ina ma tsakaninta da wannan ma amilat min su'in din, abin da ta aikata mummuna, ina ma akwai wani zamani mai tsawo. Ma'ana ba a ranar za a lissafa ba, a ranar za a ba da sakamako ba, ba a ranar za a yi mata azaba ba, ko akwai wani distance mai faɗi, ba su ba ita. Kowa na fatan a ce masa wannan aikin mummuna ba nasa ba ne. In an nuna masa an ce kai kai kaza, ce a'a, ina ma a nesan tashi can. To littafan da masu shaidun kuma ba sa ƙarya, musamman ma a jikin ɗan adam wadda ya saba magana a duniya, shine baki, wanda ganda za ta haɗu da harshe ta buɗe ta fidda harafi, a yi magana, a yi ƙarya. To a ranar sai a doɗe shi, ba abin da zai ce. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Abinda Allah maɗauki zai ce aiki nan, sai a rufe baki, hannu ya buɗe baki, hannu ya magana da me? Da baki da harshe, da ikon Allah. Yawwa, Allah ne zai kaddara masa yi magana.
Ya umarci hannu, ba a taɓa jin hannu ya magana ba sai ya yi magana. Kamar yadda a nan duniya za mu ga a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan abun ya auku, wanda alama ce ta annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato mu'jiza ce. Kututturen dabinon da da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake huɗu ba akai ya riƙa kuka, aka riƙa jin shi yana gunji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa habbai, gashi ana jin sa yana kuka tunda aka yi manzo sallallahu alaihi wasallama mumbarin katako, ya sako daga gare shi ya daina huɗu ba akan sa, ya dawo kan katakon, shi kuma sai kama kuka yana rabuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan a duniya ma an yi wannan, ballantana a lahira akwai abubuwa da dama da Allah maɗauki ba a san su da magana ba, Allah zai sa su yi magana. Aikinka, aikin kirki zai zo maka tun a barzakhu, lokacin tambayar kabari za a turo shi a matsayin wani mutum fari fari mai kyakkyawar sifa da farin kaya, sai ya zo sai ka tambaye shi, kai kuma wannan bawan Allah waye? Sai ce ni ne aikinka na alheri. To kaga wannan shi ma aikinka ne aka mai da shi a surar mutum. Allah maɗauki ba abin da baya yi. Haka nan mutuwa, ran tashin alkiyama Allah zai mai da ita kamar rago. Bayan 'yan aljanna sun shiga aljanna, 'yan wuta sun shiga wuta, sai a yi kira, ina 'yan wuta? Sai su leƙo, ina 'yan aljanna? Ku leƙo. Sai a ce to ga mutuwa an yanka ta. Allah maɗauki ba da umarni a yanka mutuwa. In ko aka yanka mutuwa, kaga ɗan aljanna ba mutuwa a aljanna sai daɗi, to ɗan wuta kuma haka sai azaba. Allah ya kiyashe mu. To don haka duk ba mamaki a waɗannan al'amura, Allah maɗauki dai ba mu damar mu gyara ayyukan da muke aikata daga na banza su koma na kyau. To sai ke cewa yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdaran wa ma amilat min su'in tawaddu an law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu, har zuwa ƙarshe. Yace wa qala ta'ala, Allah maɗauki kuma ya ce yawma ta'ti kullu nafsin tujadilu an nafsiha, ranar da kowanne rai zai zo yana jayayya a madadin kansa, a matsayin kansa, yana kare kansa. Gashi fa yayi, amma zai ƙoƙari ya jayayya saboda idan ya ga azaba, an ga azaba kuru-kuru ba matsera, zai ce ban yi ba, a ce a'a kai, kuma sai a kwankwala, sai a kwakwale, a yi ta kwakwale kwakwale, sai hisabi. To yawma ta'ati kullu nafsin tujadilu an nafsiha wa tuwaffa kullu nafsin ma amilat wa hum la yuzlamun, kuma kowane rai za a cika mata sakamakonta na abin da ta aikata ba tare da an yi zalunci ba. Wannan rashin yin zaluncin ya haɗa kowane ɓangare da wato mai kyau da kuma abin da yake ba shi da kyau, duk sai mutum an nuna masa abin da ya aikata. Allah ya sauwaƙe mana. To sannan sai ke cewa wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, kuma ku ji tsoro ku kiyaye kanku daga wani wuni ko azabar wani wuni wanda turja'una fihi ila Allah, za a mai da ku zuwa ga Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun, sannan a cika wa kowane rai a sakamakon abin da ya aikata ba tare da an zalunci kowa akan haka ba. Wa qala ta'ala yawma idhin yasduru an-nasu ashtata, ranar da mutane za su gabato mutafarriqin, shine ashtatan, daban-daban, kowa inda ya dosa daban. Don me? Li yurau a'malahum, don a nuna musu ayyukansu. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan, duk wanda ya aikata a gwargwadon ƙwayar zarra na wani aikin alheri, yara, to zai gan shi. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran, shi ma yara, wanda ya ga ko ya aikata mummunan aiki gwargwadon ƙwayar zarra, shi ma na sharri zai gan shi. Nan an ce zai gan shi, ma'ana zai ga sakamakonsa. Za a nuna masa rubutu, ga shi ka aikata, mala'iku sun rubuta. In ma nuna masa, a nuna masa kamar bidiyo, a ce gashi lokacin da kai kaza, lokacin da kai kaza, lokacin da kai kaza. To sannan kuma a nuna masa sakamakonsa. Yace wa ghairu zalika min al-ayati, da dai ayoyi makamantan wannan. Kun ga a nan abin da nake so dama mu gano na fiqhun shine bai fito kuru-kuru a wannan ɗaya daga cikin waɗannan ayoyi an gaya mana maganar wanda mata minal muwahhidin musirran alal kabira ba, ko? Amma mun gane raba ayyukan da aka yi biyu cewa za a ba da sakamakon kowanne ya nuna mana akwai na kirki, akwai kuma na banza wanda ba a gafarta ba a duniya. Na banzan nan dole sai ya zama kabira daga cikin waɗanda ba a gafarta ba. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man nuqisha al-hisaba udhib, duk mutumin da aka yi masa kwakwale kwakwale, shine munaqasha, wato in an ce naqsh dama shine tono, kai ko zane ko ka kwankwashi wani abu ko ka kwarzani wani abu. To idan aka ce ayyuka za a tono, A ƙwarzano, a binciko, a ƙwaƙwalo. To duk wanda aka yi masa wannan, to za a yi masa azaba. Ya wannan takan kasance? Za a zo a tambayi mutum, kayi kaza, kayi kaza, gashi kai ne ka aikata kaza ran kaza, sai ya musu ya ce Allah ban yi ba. To wannan musun shi zai ja masa, sai a kwakwalo a ce to shikenan, ku nuna masa, tunda ya ce ba haka bane. Masu nunin kuma suna nan. Ko a sa bakin ya shiru, hannun ya bada shaida, ya yi magana, kafa ta shaida. Sai an gama tabbatar da shaida, an kawo masa abin da ya ce babu. Kaga ko me za a yi masa? Azaba, saboda ya bari an kwakwalo. To shine abin da ke nufi man nuqishal hisab, duk wanda za a yi masa bincike mai zurfi, to uzziba, lalle sai an azabtar da shi. Wannan ya nuna mana ashe babu mutumin da zai tsira daga yin laifi. Tunda ya ce man nuqishal hisaba uzib, ashe kenan ba ma'asumi banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa za a iya masa wannan binciken kuma a same shi da laifi. Faqalat lahu Aisha, sai Aisha radiyallahu ta'ala anha tace, alaysa yaqulu Allah, tace ya Rasulullah, ashe Allah bai faɗa ba a cikin Alkur'ani yana cewa fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, da sannu za a yi wa mutum hisabi, hisabi kuma mai sauƙi? Qala, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce bala, i haka ne kamar da kika faɗa. Inna ma dhalika al-ard, wancan hisaban yasiran ma'anarsa shine al-ard. Al-ard shine gittawa mutum a nuna masa abin da yayi kawai, a ce gashi kayi kaza, ce eh nayi ya Allah. To shikenan sai a ce tunda ka ce kayi, sai a gafarta masa, sai ka wuce. Ko kuma kamar da muka karanta a baya kwanaki, Allah subhanahu ta'ala in ya so suturta wa bawansa, sai ya kira shi, sai ya zo gabansa, sai ya sanya masa inuwarsa. Allah shi ya sanya take, ya lullube shi daga ganin mutane. Duk mutumin da ke filin kiyama ba zai ga wannan mutumin ba, Allah ya tsare shi. Sai ya ce masa, kai bawan Allah, kayi abu kaza, kayi abu kaza, kayi abu kaza. Ya ce ya Allah nayi. Ya ce to kayi, na suturta maka a duniya, to a yau ma zan suturta, ba wanda zai ga abin da zan maka, wuce. Sai ya wuce. Wannan kamar da manzo Allah suna faɗa a hadisi ingantacce, kuma mun karanta shi a baya in ba ku manta ba. To wannan shine ardin da za a yi wa mutum, kuma shine hisaban yasira. Muna fata Allah madauki yasa duk wanda ke zaune a wurin nan da duk al'ummar musulmi, Allah ya taimake mu mu samu wannan a hisaban yasira. Allah ba mu kuma damar gyara abin da muke yi yadda za mu samu hisaban yasiran, kar a yi wa Allah tsaurin ido, a je a yi aikin barna da ganin dama a ce ai Allah kuma zai yafe. Allah, mu ji tsoron Allah, mu gyara abin da muke yi, Allah maɗaukaki kuma sai mu samu rahamarsa. Waƙala yau shine sai ke cewa walakin man nuqishal hisaba udhib, sai nana ta mata yace amma duk wanda aka ce bincike za a yi ba arzu ba, ko kake nan yanzu ashe hisabi iri biyu ne. Akwai hisabi ard, a gitta maka aikin a nuna maka kuma a ce to wuce an yafe. Akwai kuma munakasha da kwakwale-kwakwale da tone-tone. Wannan galibi yakan kasance idan mutum ya yi musu, tun aka tono kuwa to sai an masa azaba. To Allah ya tsare mu. To sai yake cewa wa qad qaddamna minan nususi, mun gabatar a baya nassoshi fil hashri, wajen bayanin tara mutane ranar tashin alkiyama, wa ahwalil mawqif, da halin wato matsaya inda za a tsaya gaban Allah subhanahu ta'ala, fi arasati yawmil qiyama kenan, a mafarfajiyar tsayawa tashin alkiyama, wajen magana haka wal mizan, a wajen mizani, wa nashr suhuf, da buɗe littafai, wal ard, da gitta ayyuka, wal hisab, da kwakwale kwakwalen bincike, was sirat, da magana akan sirati, was shafa'ati, da kuma ceto, wa ghairiha, da makamancin su, ma yu'lamu bihi tafawutu maratibin nasi, wanda da shi za a san bambantar mataki da darajar mutane. Ma'ana abubuwan da muka karanta a baya, wannan suna nuna mana cewa ashe mutane ba darajar su ɗaya ba. To in ku ba darajar su ɗaya ba, menene yasa darajar wani tafi wani? Aikin wani ne yafi na wani, shi yasa darajarsa tafi ta wani. To wanda bai aikin nan sosai ba kenan, ashe la'alla yana da zunubai, ya mutu bai tuba a kansu ba, shi yasa sai zama darajarsa ta yiwo ƙasa. Kun wannan shine ma shine munasabar wannan babin da wannan nasoshin da yake kawowa. Ina fatan mun fahimci nan din. Yawa sai ke cewa wata bayun ahwalihim, da kuma bambantar halayensu, fil akhirah, a lahira, bi hasabi tafawutihim fid dar a duniya, gwargwadon wato bambantar da suke da ita a gidan duniya, fi ta'ati rabbihim, wajen da'ar ubangijinsu, wa diddiha, da kuma kishiyar da'a, wato a saban Allah, wanda sun kasu dama min sabiqin Akwai sabiqun bil khairat wa muqtasidin wa zalimin li nafsihi, kamar da muka karanta shi ma a baya a ayan nan ta Suratu Fatir: thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah. Shi ma mun karanta yadda Allah madauki ya kasa mutane kashi uku. Akwai masu rigaye, suna ƙoƙari, suna rige wajen aikata aikin alheri, Allah ya samu a cikin su. To waɗannan su ne 'yan gaba, su ake ce ma al-muqarrabun. Mun karanta wannan a baya. Akwai kuma muqtasidun. Muqtasid shine matsakaici. Shi wancan sabiqun bil khairati shine mutumin da ya tsaya da nafil farillansa sun cika cif, duk abin da aka ce na farilla yayi, kuma sannan ya ƙara da nafilfili, ya ƙara da mene? Nafilfili. Shi kuma muqtasidun shine wanda farillai sun cika amma ba nafilfili, ya tsallake tsaf, matsakaici kenan. Sai kuma zalimun li nafsihi. Zalimun li nafsihi shine wanda ya zalunci kansa, shi kuma shine wanda yake aikata wato kaba'ir dhunub ya kuma mutu a kansu. Wannan kun ga lamarinsa yana komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ko da waɗancan farillai sun cika, to za a kama shi da zunubai. To sai ce idan arafta hadha, in ka san wannan ya kai mai karatu, fa'alam, to ka san kuma أن الذي أثبتته الآيات القرآنية والسنن النبوية ودرج عليه السلف الصالح والصدر الأول من الصحابة والتابعين لهم بإحسان من أئمة التفسير والحديث والسنة أن العصاة من أهل التوحيد على ثلاث طبقات. Yace in ka san wannan abun, to kasancewa abinda ayoyin Alkur'ani suka tabbatar kuma sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ma suka zo da su, a sannan magabata na ƙwarai suka tafi a kansa, wato as-sadrul awwal, generation na farko na al'umma, min sahaba, daga cikin sahabbai, wa tabi'ina, da tabi'ai wanda suke tabi'ai ne lahum ai lissahabati, masu bin sahabbai, bi ihsanin, da kyautatawa, min a'immati tafsiri, na daga shugabanni wajen ilimin tafsiri, manyan malaman tafsiri kenan, wal hadisi, manyan malaman hadisi, was sunna, da sunna. A annal usata, mai bambancin hadisi da sunna anan? Atsafi ne kawai na abun da yake iri ɗaya. Ma'ana akwai inda hadisi yake zuwa da ma'anar sunna, sunna take zuwa da ma'anar hadisi. Galibi dai a gun malaman hadisi duk ma'anar su ɗaya. In an bambanta, kamar a ɗauke su a ka'idar idza ijtama'a iftaraqa ne, yawwa, zai zama a riwayat su ne waɗancan al-ahadith, sunna kuma janibin aiki, yawwa. To sai ce annal usata, cewa masu saɓan Allah, min ahli tauhidi, na daga ma'abuta tauhidi, ma'ana duk wanda ya mutu amma ba shirka yake ba, musulmi ne, mumini ne, amma kuma ya yi saɓan Allah, ya mutu akan saɓan Allah bai tuba ba, to ya ce ala thalathi tabaqati, suna kan hawa hawa, mataki uku, ma'ana za a kasa su kashi uku. Ya ce qaumun rajahat hasanatuhum bi sayyi'atihim, akwai mutanen da kyawawan ayyukansu sun rinjayi munanan, shine rajahat biha, suka rinjayi munanan. Fa'ula'ika yadkhuluna aljannata wala tamassuhumun naru abadan. Wannan za su shiga aljanna, wuta ko taɓa su ba za ta yi ba, saboda kyawawan ayyukansu sun rinjayi munana. Allah sa muna cikin waɗannan. Athaniya qaumun tasawat hasanatuhum wa sayyi'atuhum, akwai wasu kuma mutanen kyawawan ayyukan nasu da kuma munanan ayyukan nasu dukkansu tasawat, sun yi daidai wa daida, kunnan doki kuke cewa. Faqasurat bihim sayyi'atuhum anil janna, miyagun ayyukansu sun daƙirar da su daga shiga aljanna, shine qasurat bihim, sun hana su shiga aljanna. Watajawazat bihim hasanatuhum anin nari, kyawawan ayyukansu kuma sun tsallake su daga shiga wuta. Suna da kyakkyawan aikin da ya hana su shiga wuta, amma kuma mummunan aiki gashi can ya hana su shiga aljanna. To ya za a yi? Ya ce wa ha'ula'i hum ashabul a'rafi, waɗannan su ake ce ma 'yan tozon larafi, ko kuke ce musu da Hausa. A dama Wannan wanda ya fassara wannan tozon la'arafin bahaushe ne, bahaushe ne kuma ya san larabci. Fassarar kenan haka take daidai wa daida. Tozon la'arafi da ake cewa, domin suna cewa an ɗauko wannan a'raf jam'in irf ne na tozon da ke saman wuyan raƙumi, wannan tozon ko na doki. To kaga magana tozon tana nan. Suka ce ma'anarsa dama wani hijabi ne, iyaka ce tsakanin gidan aljanna da wuta da Allah maɗauki ya sa, kuma mai tudu ne. To shi yasa ake ce, wasu suka ce kuma a araf dama ma'anarsa saboda an kira shi saboda tozo dama ai sama yake ba ƙasa ba, don haka tudu ne da za a ɗora wasu mutane masu irin wannan sifar, aikin su mummuna da kyakkyawa sun yi daidai, ba su samu an rajjaha shigarsu aljanna ba, ba a rajjaha shigarsu wuta ba. Za a tsaya a saurara a tattauna a kansu. Kako ko wannan matsala ce ko? Duk da cewa mun sami a ƙur'ani Allah maɗauki ya tabbatar mana masu waɗannan ɗin za a sa su a aljanna a lamarin ƙarshe. Yawwa, saboda wannan dan a nuna mana Allah subhanahu wa ta'ala baya zalunci, mai adalci ne. Aikin kirkin da kai da ya hana ka shiga wuta, gashi an nuna maka cewa baka cancanci shiga wuta ba, ba a yi ma zalunci ba. Amma kuma aljannar ya kamata a tuna ma ba da sakaci da saɓon Allah ake samunta ba, sai an nuna maka cewa rahamar Allah ce da gafarar Allah da zai maka, amma kana da zunubi, sai ka ji cewa baka kyauta ba, da kunyar sai a shigar da kai aljanna. Shine ma'ana. To Allah maɗauki dai ya sa ba sai mun kai ga haka ba. Wa alaikum salam.
Namu nan da ya ce wa tajawazat bihim hasanatuhum
Hasanatuhum anin nar. Eh.
anil ara'i maimakon anil nari.
Anil ara'i, a kuskuren bugu ne. Eh, akwai wasu masu anil ara'i. Kai ma haka? Nan dai anin nari ne a nawa. Yau kuma nari ne dama, shine da haka siyakin zancen yake. Ai tunda ko duba kai, tunda an yi zancen aljanna, abin nan opposite din aljanna ko yawa wuta ce, ba ara'i ba ne.
Wata ma'ana ne ta al'ara'i.
Oho, eh, na ba haka ba ne, kuskuren bugu ne. To sai ce wa ha'ula'i hum ashabul a'rafi alladhina dhakara Allah ta'ala annahum yuqafuna bayna aljannati wan nar. Wannan su ne ma'abuta tozan la'arafi, ma'ana waɗanda za a tsaye da su tsakanin aljanna da wuta, ma sha Allahu an yuqafu, ma'ana gwargwadon abin da Allah ya so a tsaye da su, ma'ana wani lokaci. Kusan lokaci lissafin Allah Maɗaukaki da namu lissafin na duniya fa da bambanci. Fa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddu. Wuni a wurin Ubangijinka kamar shekara 1000 ne a lissafin ku 'yan adam. Yanzu ku duba ku gani, yau shekaranmu nawa, a wace hijira muke? 1435 aka shiga kwanan nan. Da an kai 500 za mu ce rabanmu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a lissafin Allah kwana ɗaya da rabi, yini ɗaya da rabi a lissafin Allah. Duk wannan daɗewar da ake an yi su wane ne da sahabbai da tabi'ai da malamai, wane ya wuce, duk kamar wasa haka, kamar wuni guda ne. To haka yake. To kaga idan aka ce a lissafinmu ne wannan wunin da za a ko wuni ɗaya aka yi a la'arafi, shekara nawa kenan? Shekara 1000, baka san inda kake ba. Kaga ya kamata mutum ya ji tsoron Allah, ya yi fatan a wuce da shi lokaci guda. Ta Allah maɗauki ya sauke. Shi yasa nan yake cewa ma sha Allahu an yuqafu, gwargwadon abin da Allah ya so a tsaye da su ɗin nan za su tsaya, sa'o'i ne, wuni ne, kwanaki ne. Sannan kuma sai ce thumma yu'dhanu lahu fi dukhulil janna, sannan sai a musu izini na shiga aljanna, kama qala ta'ala, kamar da Allah madauke faɗa, ba'da an akhbara bi dukhuli ahli aljannati aljannata, bayan ya ba da labarin cewa 'yan aljanna sun shiga aljanna, wa ahli narin nara, kuma 'yan wuta sun shiga wuta. Tunadihim, za a kira su, ma'ana mala'iku za su kira su. Tunadihim fiha, suna cewa wa bainahuma hijab, a tsakaninsu akwai wani hijabi, wata iyaka. Wa alal a'rafi, akan wannan tudun da aka sa suna al-a'raf, rijalun, akwai wasu mazaje. Nan malamai sun tattauna, mazajen ana nufin su waɗannan ashabul a'rafin.
Wasu kuma suka ce rijalun minal mala'ika, wasu suka ce rijalun minal anbiya'i. Za su kuma a ɗora su don su ga waɗannan, su ga waɗannan, in ji wasu malaman a fasara da suka bayar. Tunda an ce rijalun ɗin da na kira, ba a fasara waɗanne ne ba. Kad yakunu min haula aw min haula. Yana cikin abin da malamai suka faɗa a tafsiri cewa rijalun ya'rifuna kullam bisimahum. Akwai mutane akan wannan tozon a arafin. Mafi yawan dai malamai abin da suke kai shine wannan mutanen da aka tsayar din, ya'rifuna kullam bisimahum, sun san kowanne ɗaya da alamarsa, kowanne ɗaya daga cikin mai daga 'yan aljanna, bibidul wujuhi, da farin fuska suna ganin su, suna ganin kuma waɗancan bisudil wujuhi, 'yan wuta, su ma suna ganin alama su. Ma'ana 'yan a'rafi sun san 'yan aljanna da abin da suke gani na alama a fuskar su, sun san 'yan wuta kuma da abin da suke gani na alama su ma a fuskar su. A wanadau ashabal jannati, za kuma su kira 'yan aljanna su ce an salamun alaikum, suna cewa amincin Allah tabbata akan ku kuwa lam yadkhuluha, su din ba su shiga ba. Kaga ashe 'yan arafin ake faɗa. Yawwa, lam yadkhuluha wa hum yatma'una, su ba su shiga ba aljannar suna kwaɗayi, amma ba su shiga aljannar ba suna kwaɗayi, amma suna cewa 'yan aljanna salamu alaikum. Kaga ba a ba mu labarin me suka cewa 'yan wuta ba, ko hankalinsu ba zai kai kan 'yan wuta ba saboda firgici da tsoro. Ga gun kwaɗayi, waɗannan za su yi wa sallama, la'alla da a ce wuri ne da za a ce wani zai ce to malam bismillah taho man ai haka, to abun ba na haka ba ne. Dole sai da izinin Allah subhanahu wataala, shi zai ce mai shiga ya shiga, in ba kuma ya ce din ba, ba wanda ya isa ya shiga. Allah samu a cikin yan aljanna. Sai ce wa idza surifat absaruhum tilqa'a ashabin nari, in ko aka juya fuskokinsu daidai inda yan wuta suke, to ga abin da za su ce musu. Qalu, sai su ce rabbana la, kaga ba magana suka yi musu ba, o Allah suka roƙa. Qalu rabbana, suka ce ya Ubangijinmu, la taj'alna ma'al qaumi zalimin, kar ka sanya mu tare da mutanen da suke azzalimai. Ila qaulihi, har inda yake cewa udkhulul jannata la khawfun alaikum wala antum tahzanun, har inda Allah zai ce to shikenan kuma ku zo ku shiga aljanna. Udkhulul jannata, ku zo ku shiga aljanna, la khawfun alaikum, ba tsoro akan ku dangane da abin da zai zo muku nan gaba, wala antum tahzanuna, kuma ba za ku yi bakin cikin abin da kuka wuce a bayan ku ba. Shine ma'anar wannan. Kun ga a ƙarshe dai yan a'rafi su ma yan aljanna ne. Wannan su ne tabaka guda biyu. Saura tabaka ta uku. Yace at-tabaqatu thalitha, hawa na uku, ko in ce dangin nau'in mutane na uku. Qaumun laqullaha ta'ala, mutane ne sun haɗu da Ubangiji, musirrina ala kaba'iril ithmi wal fawahish, suna masu dogewa akan manya-manyan zunubai da alfasha. Wa ma'ahum aslu tauhid, amma tare da su akwai asalin tauhidi, asalin at-tauhidul ladhi yamna'u dukhulahum an-nar, akwai shi asalin tauhidi, ma'ana tauhidin da yake yusahihu lahum, ko a ce al-islamu alladhi yusahihu lahum al-iman wal imanu alladhi yusahihu lahum al-islam, akwai tare da su. Dole sai mutum yana da wannan, dole ya zama kana da musuluncin da zai inganta maka imaninka. Musulunci ana nufin ayyukan kirki da za su inganta maka imaninka da kai da Allah da mala'iku da manzanni da littafai da ranar ƙarshe da ƙaddara. Idan ku ka yarda da waɗancan abubuwa amma ba kai musulunci ba, to za a samu matsala. To idan dai ya zama mutum yana da musulunci na asali wanda ya hana shi shiga wuta, to amma ya zo tare da zunubai manya-manya wanda bai tuba daga gare su ba, to su ne masu waɗannan abubuwa. Sai ce wa ma'ahum aslu tauhidi wal imani, da kuma imani. Sai ce farajahat sayyi'atuhum bi hasanatihim, sai miyagun ayyukansu su yi rinjaye su fi ƙarfin kyawawan ayyukansu. Fa ha'ula'i, to waɗannan humul ladhina yadkhuluna an-nar, su ne waɗanda za su shiga wuta. A cikin suwa? A cikin musulmi fa ake zance. Kafirai masu dawwama a ciki an gama da su. Nan ana zancen musulmi da suke akwai islam da imani tare da su, amma saboda laifuffukan da Allah ya yi alkawari, nan aikin nususul wa'idi ne ya tabbata. Ai mun san nususul wa'idi, nassoshin Qur'ani ko hadisi da suka ce wanda ya kaza za a yi masa kaza, wanda ya kaza za a yi masa kaza na azaba. To waɗannan ayyukansu su ne za a gani a ranar nan. Shine ya tabbatar da aƙidar ma'abuta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce dama duk mutumin da ya mutu Yana da irin laifuffuka irin waɗannan bayan yana da asalin tauhidi, to lamarinsa yana koma zuwa ga Allah. Domin kuwa nassoshin wa'idi suna nan za su yi aikinsu, nassoshin wa'ad na alkawari, wanda ya yi aikin alheri za a bashi kaza, wanda ya aikin alheri za a bashi kaza, su ma suna nan. To wajen alkawarin alheri Allah baya tantama, cika shi yake nan da nan, duk abin da kai na alheri za a baka ladansa. Shi ko alkawari na azaba, in Allah ya alkawarin azaba, to shi yana da hali biyu. Ko dai idan mutum ya je lahira a yi masa azaban nan, shine abin da malam yake faɗa a nan cewa fa ha'ula'i humul ladhina yadkhuluna an-nar, za su shiga wuta. Saboda me? Saboda Allah bai so gafarta musu ba. Da Allah ya so gafarta musu, to ba za su shiga wutar ba. Bayan an tabbatar da cewa suna da wannan zunuban, ba su tuba ba kuma a duniya, sai Allah ya ce to a yau an gafarta musu, sai su shiga aljanna. Ai mun gane wannan. Wannan malamai shi ma sun ɗauko shi kamar da dai mun saba faɗa, kuma na san duk kun sani, a faɗin Allah maɗauki: inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wannan ita ce asalin da ayar da malaman sunna suka ɗauko wannan hukunci, cewa Allah baya gafarta a yi shirka da shi, ma'ana a mutu ana shirka da shi. Amma in ba a mutu ba ne, mutum a duniya yana kafirci, yana shirka, yana komeye, in Allah ya sa ya dace sai ya tuba, Allah zai karɓi tubansa kafin mutuwa, da sharaɗi in ba lokacin gargara ba ne. Duk wannan mun karanta a baya. To amma nan ana zancen amma ga wanda yana gafarta abin da ya so liman ya sha'u, ma duna zalika liman ya sha. Me ma duna zalika? Ma duna shirk. Duk abin da bai kai shirka ba, to Allah zai gafarta shi, amma kuma sai ce liman ya sha. Wannan liman ya sha'un nan ita ta kawo mu wannan babin gaba ɗaya aka buɗe mana shi. Ban sani ko kun fahimci abu. Domin da ba a ce liman ya sha'un nan ba, to akwai matsala. Amma tun da ya ce liman ya sha'u, to ya nuna mana magana ta gaskiya ita ce a cikin mutanen da za su zo da wannan zunubai ran tashin alkiyama, in Allah ya so zai gafarta ma wasu ra'asan sai su shiga aljanna, in ya so kuma za a azabtar da su. To wanda za a azabtar su ne muke magana a nan yanzu. Sai ce fa ha'ula'i humul ladhina yadkhuluna an-nara biqadri dhunubihim, gwargwadon zunubin su. Shi ma ba zalunci. Idan Allah madauki ba mu san yadda ya tsara ba, in yadda ya tsara shine wanda aka kama shi da zunubi kaza zai shekara kaza a wuta misali, sai a rubuta. In kuma an kama shi da zunubi kaza, to shekara kaza zai a wuta, shi ma a rubuta. Sai a zo a tattara maka. Wannan fa ba cewa ne haka ake ba, cewa ne in haka ake yi, kwatance ne. Inda haka ne, misali a ce kowanne zunubi yana da muddan da aka aje masa, kamar yanzu misali a ce a nan duniya ai za a ce laifi kaza in ɗauri ake misali, in ba misali hukunci na shari'a sosai ba wanda za a yanke hannu ko jifa ko makamancin wannan, inda ake yin ɗauri ai ana cewa in laifi kaza ne to wata kaza ne a kurkuku ko shekara kaza. Mun gane wannan misalin ai. To kaga sai a zo kenan duk zunuban da kai kaba'ir wanda ba a gafarta maka ba. Na tsaya ka wannan misalin ne don mu ga girman yadda abin yake, ba wai sauƙi ne da shi haka ba. Cewa za a tattaro maka waɗannan zunuban, zunubi kaza inda zaman shekara kaza yake sawa mutum a wuta, zunubi kaza ma ya sama shekara kaza, zunubi kaza ma ya sama shekara kaza, kaga sai adadin shekarun su yi yawa gwargwadon zunubin. To shi yake nufi nan da yake cewa bi qadri zunubihim, ko kuma a duba girman zunubin, ma'ana girmansa wajen cin mutunci, girmansa wajen munana fuskar mutum ko munana darajarsa a duniya. Wannan kuma Allah Maɗaukaki shi ya san yadda abin yake. Sai ce faminhum man ta'khudhuhu ila ka'abaihi. A cikin mutane in aka zo yin azabar, to kowa akwai wanda wato wutar za ta kai masa zuwa idan sawu, ita wutar ta zama zuwa idan sawu. Ya faɗi wannan shi ma saboda girmamawa ga hadithin manzo sallallahu alaihi wasallama da ya zo akan cewa akhaffu ahlin nari azaban, mafi sauƙin yan wuta wajen azaba shine wanda wutar za ta zo masa idan sawunsa zuwa ankle ɗinsa, iyakarta nan za ta tsaya, ba za ta je kafa ba, ba za ta je cinya ba, ba za ta je can sama ba, iya nan za ta tsaya. To kuma shine har yake ba mu labari a wani hadisin ingantacce cewa ɗaya daga cikin waɗanda suka cancanci wannan akwai baffansa Abu Talib, saboda taimakon da yawa addini, amma kuma bai yadda da la ilaha illallah ba, ma'ana bai faɗi ya yadda da la ilaha illallah ba, baya cikin ma'abuta la ilaha illallah har ya mutu akan haka. To shine zai roƙi Allah ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai sa a bar shi iya wannan azabar.
Amma wajen tsarewa da taimakon da ya biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wato yasa za a sauƙaƙe masa wannan. Ku duba ku gani, baffa ne, jini na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ya biya sadakinsa, ya ba shi kariya, ya hana kafirai su taɓa shi. Amma saboda tauhidin nan ya je ga Allah ba tauhidi, Allah ba zai kalli dangantakan nan ba. Saboda Allah kishi ne da shi akan maganar shirka ɗin nan. Duk wanda ya je masa yana bauta ma wani wanda ba Allah ba, to Allah ba ruwansa da tausayi da ya kula wani abu nasa. Tausayi yana zuwa a lokacin da mutum ya samu tauhidi amma ya yi zunubai, sai a tausaya masa a sashi nan. To amma nan saboda roƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi a sauƙaƙe masa, sai a sauƙaƙe masa ya zama iya idan sawu take zuwa amma ƙwaƙwalwa tana tafasa. Haka wannan azabar take. To kun ga ina ga ballantana wanda ta wuce masa nan. Sai ce wa minhum man ta'khudhuhu ila ansafi saqaihi, akwai wanda za ta kai masa zuwa ga wato rabin ƙaurinsa. Wa minhum man ta'khudhuhu ila rukbatayhi, wani kuma za ta kai ta kama shi zuwa gwiwarsa. Hatta inna minhum, wasu ya sa hatta annahu, hatta inna. In an ga hatta, to in za a zo da inna ba dama sai dai ta zama mai kasara, ka'ida ce ta nahau. Saboda hatta ba ta shiga suna sai jumla. Yawwa. A hatta inna minhum, har ya zama cewa a cikinsu akwai man lam yuharrimillahu minhu alan nari illa athara sujudi. La ilaha illallah. Ce kai har sai ya zama cewa a cikin mutane akwai wanda Allah bai haramta komai ga wutar jahannama ba a jikinsa banda gurbin sujada. Gurbin sujada na goshinsa shi kadai ne ba za a ci, wuta ba za ta ci ba, saboda girmama kuma gurbin sujada. Amma duk zunubai sun lulluɓe shi, shine sata, shine cin mutunci, shine kaza, shine kaza, shine kaza. La'alla kuma dama an yi sakaci a cikin farillai. Allah maɗauki sauƙe mana. To sai yake cewa kuma wa hadhihi tabaqa, wannan girkin ko kashin na uku, humul ladhina ya'dhanu Allahu ta'ala fi shafa'ati fihim li nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wa li ghairihi min ba'dihi min al-anbiya'i wal awliya'i wal mala'ika wa man sha'a Allahu an yukrimahu. Waɗannan su ne waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala zai ba da izini a yi musu ceto. Kun ga ashe ceto yana samuwa ne inda tauhidi. Ina so jama'a mu riƙe wannan gurin sosai. In ka ga an cece ka, to kana da tauhidi. Duk wanda ba shi da tauhidi ba zancen ceto, ba mizani, ba komai, ba awo, ba hisabi, ko kalansa ba za a yi ba sai wuta, in dai an mutu da shirka. Da haka wallahi mu makalkale tauhidin nan, mu gyara ayyukan mu, mu tsaftace su, mu baiwa Allah shi kadai. Kar mu bari mutum ya mutu a ya je ga Allah subhanahu wa ta'ala akwai wani burbushi na shirka tare da shi. Zai nadama ranar da nadamar ba ta masa amfani ba, kuma ba zai samu damar dawowa ya gyara ba. Amma zunubai ba a ce wai ka je kai ba, amma in dai iya su ne babu shirka, to kaga ƙarshen abin da za a koma zuwa gare shi shine a ce mutum yana cikin waɗanda za a ce komai na jikinsa wuta ta ci banda gurin sujada, a ƙona shi, a ƙona shi, fata ta mele, a sake a maimaita wata, a yi masa wannan azabar. Sannan to saboda wannan tauhidin sai a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo waɗannan masu irin halin ya roƙi Ubangiji a fidda su. Shine wannan shi ake ce ma ceto. Ma'anar ceto dama kana cikin azaba ai a cece ka ko? To ceton shine na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wali ghairihi, haka wani ma wanda ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yana yi. Ina masu cewa annabi baya ceto kamar mu'tazilawa, wannan ra'ayin mu'tazilawa ne, kuskure ne. Yawwa, kuskure ne mummuna. Ba annabi sallallahu alaihi wasallam kawai ba, wasu ma salihan mutane suna ceto. Gashi yana faɗa min al-anbiya, ina daga annabawa, wal awliya da waliyai, waliyan Allah su ma suna yi, waliyai na gaske na Allah, wal mala'ika da mala'iku, kai wa man sha Allahu an yukrimahu, da duk wanda Allah ya so ya girmama shi. Kun ga ashe asalin abin ba maganar wani ya ce shi ya zaɓi mutanensa zai cece su ba ne, a'a, Allah ne zai zaɓi wani don ya girmama shi, sai ya nuna shi a gaban jama'a. Ashe wannan nan yana da matsayi a gun Allah, sai Allah ya nuna wannan matsayin ranar tashin alkiyama. Muna ganin sa kamar wulakantacce a duniya, ashe yana da wani matsayi a gun Allah, mu ba mu sani ba. Sai Allah ya kira shi, sai a ce daga can zuwa can je ka roƙi Allah a fito da su daga wuta a sa su a aljanna. Za a ga darajarsa ko ba za a ga darajarsa ba? Musamman waɗanda za a ceta, ba wanda zai ga darajarsa irinsu. Ai kowa san haka ko? Yawwa. To sai ke cewa wa man sha Allahu an yukrima fayuhaddu lahum haddan.
Ko fayahuddu lahum, ay fayahuddu Allahu lahum haddan, sai Allah Maɗaukaki ya iyakance masa wata iyaka, sai a sa masa wata iyaka. Fayukhrijunahum, sai su fito da su, ma'ana da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa da mala'iku da waliyai da salihan bayin Allah da Allah ya so girmama su, sai kowanne a iyakance masa, sai su je su fidda adadin da Allah Maɗaukaki ya so. Thumma yahuddu lahum haddan, sannan ya kiyaye musu, ya yanke musu wata iyaka har yanzu. Fa yukhrijunahum, su sake fitarwa. Wa thumma hakaza, haka za a yi tai, haka za a yi tai, a fidda wannan, a fidda waɗannan, a fidda waɗannan. Kai, Allah da rahama yake. Ya sa doka, ya ce abi, ya ce kar a yi, an yi ta yi. Ya ce a bi dokar, an ƙi, an je gare shi kuma ga zunubai, sannan kuma duk da haka ya ce ba komai dai, a fito da su. Amma bayan an ɗanɗana azabar, kuma ba ɗanɗane ba ce, wuta ba daɗi ne da ita ba. Ya ce thumma hakaza fa yukhrijuna man kana fi qalbihi waznu dinarin min khairin. Wannan ya zo a hadisi ingantacce cewa har sai su fitar da wanda a zuciyarsa akwai gwargwadon nauyin zinare na alheri. Malamai suka tattauna mai alheri anan, imani, domin imani yutlaqu alal a'mal, shi kansa, su kansu a'mal juz'un min al-imani ai ko? Yau da haka idan aka ce khairi ana nufin wani aikin alheri, ana nufin wani aikin alheri wanda yake ɓangare ne dama na imani. Don haka imanin shine dai alheri, alherin shine imani. Thumma man kana fi qalbihi waznu nisfi dinar, sannan a fito da waɗanda akwai gwargwadon rabin nauyin rabin dinare min khairin, na alheri a zuciyarsu, su ma a fidda su. Thumma, sannan kuma a fidda man kana fi qalbihi waznu burratin min khairin, a fidda waɗanda a zuciyarsu akwai gwargwadon nauyin alkama, shine burra guda ɗaya, ƙwaya ɗaya, gwargwadon nauyin wannan alkamar na alheri in kana da shi a zuciyarka, shi ma a fidda kai. Ila an yukhriju minha man kana fi qalbihi waznu dharratin min khairin, kai har sai wanda ko wanda yake da gwargwadon ƙwayar zarra na imani sai an fidda shi a wannan lokacin ceto din. Ila adna min mithqali dharratin, kai har zuwa ma abin da bai kai mithqali dharra ba. Ila an yaqula shufa'a'u, kai har sai masu ceton sun ce rabbana lam nadhar fiha khairan, ya ubangijin ban bar wani alheri ba a ciki, ma'ana babu wani alheri da ya ragu a zuciyar wani sai face mun jawo mai shi ya fito. Kun fahimci wannan zancen? Masu ceton da kansu za su ce ya Ubangiji, ai shikenan, duk wani alheri da ya rage a cikin wutan nan to mun fito da mai shi, babu saura. Duk wanda kaga ya rage a nan to ba alheri ba imani a cikinsa. La ilaha illallah. To sai ce walam yakhlud fi nari ko yukhallad fi nari ahadun mimman mata ala tauhidi, ba za a dawwamar da wani mutum ɗaya a cikin wuta ba daga mutanen da ya mutu ko suka mutu akan tauhidi, walau amila ayya amali, duk irin aikin da ya aikata. Kun gane wannan zancen? Ma'ana ba za a bar wani mutum ya dawwama a cikin wuta ba in dai har ya mutu akan tauhidi, duk irin mummunan aikin da ya aikata, ma'ana wanda bai kai shirka ba, domin shirka da kafirci su ne masu rusa tauhidi aiko. To ashe in ka je da tauhidi, duk sauran mummunan aikin da ka aikata ko menene, nan ba sai an lissafa ba, kar ka ji naka ka ce ashe da sauƙi. Yawwa, ko menene mutum ya aikata to insha Allahu Allah subhanahu wa ta'ala zai fidda shi, ba zai dawwama a wutar jahannama ba. Wannan yana nuna mana rahama, rahama mai yawa ta Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa kun tuna kissar nan ta baiwar Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ganta tana rungume ɗanta lokacin da aka kamo kamammun yaƙi, tana ta samo shi da ƙyar dama, ta liƙa shi a ƙirjinta tana kuka tana bashi mama. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ganta, ya nuna wa sahabbai yake cewa kun ga rahamar da tausayin wannan baiwar Allah ga ɗanta? Suka ce eh. Shine ya ce musu to wallahi rahamar da Allah yake wa muminai, rahamar da yake wa bayinsa ta fi wannan rahamar da kuke gani uwa ta ne wa ɗanta da tausayin da take wa ɗanta. Yadda Allah yake rereta bayi, duk abin da suka yi ce kuje an yafe, kuje an yafe, kuje an yafe. Inda wallahi ala mu'amala yake mana irin ta ɗan adam, in kai arama, in kai arama, da ba mai tsira. To muna roƙon Allah mu duke ƙara mana rahamarsa. Lokacin ka haƙuri tuntuni to amma kuma da sauran abu ko to mu faɗa da gaggawa. An matsalar ne in ka faɗa sai da bayani. Sai ce walakin kullu man kana minhum a'zama imanan Amma duk wanda imaninsa ya fi girma, wa akhaffa dhanban, kuma zunubinsa ya fi sauƙi, kana akhaffa azaban, to azabarsa za ta fi sauƙi fin nari, a wutar. Wa aqalla mukthan fiha, kuma dadewar da zai yi shi ma ba za ta kai wancan ba. Wa asra khurujan, kuma zai fi saurin fitowa daga wuta. Wa kullu man kana a'zama dhanban, duk wanda zunubinsa kuma yafi girma, wa adhafa imanin, imaninsa yafi rauni, kana bi diddi zalika, to zai zama kishiyar haka. Wal ahadithu fi hadha al babi la tuhsa kathratan, hadithai da suka zo a wannan babi ba a iya kididdige su wajen yawa. Wa ila ya ce wa ila zalika ashara an-nabi sallallahu alaihi wasallama, zuwa ga wannan ne annabi sallallahu alaihi wasallama ya ishara bi qaulihi da yake cewa man qala la ilaha illallah, duk wanda ya ce la ilaha illallah, ya ce nafa'athu yawman min ad-dahr, za ta yi masa amfani wata rana a zamani, yusibuhu qabla dhalika ma asabahu, ko ma me ya same shi kafin wannan lokacin. Ma shine ma'anar yusibuhu qabla dhalika ma asabahu, duk abin da zai same shi kafin wannan mutuwa din, in dai har ya faɗi la ilaha illallah, to akwai inda la ilaha illallah za ta yi masa amfani. Ma'ana ko da a wannan zamani kafin ka yi lokacin amfanin yake nufi, kafin lokacin da za ta yi masa amfanin, ko da wani abu ya same shi, ma'ana ko da an masa azaba a wuta, to a ƙarshe za a zo ranar da wannan la ilaha illallah za ta yi masa amfani a fidda shi daga wuta. Yawwa, sai ce wa hadha maqamun dallat fihi al-afhamu. Ai kun ji wannan dai aqidar, kun fahimce ta ko? To ita ce aqidar sunna. Amma sai ce hadha maqamun, wannan matsayin na maganar magana, wato matsayi ne wanda dallat fihi al-afhamu, fahimta fahimta iri iri daban sun bata, wa zallat fihi al-aqdamu, kafafu da yawa santsi ya kwashe su, wa ikhtalafu fihi ikhtilafan kathira, kuma mutane sun sassaba da yawa. Akwai wanda suka shiga wannan harkar da hankali, to sun batar da mutane, su ma sun bata, musamman gefen mu'tazilawa, suka yadda da wasu hadisan, suka ki karɓar wasu hadisan, musamman kuma murji'a, su ma suka yadda da wasu hadisan, suka karyata wasu hadisan. A nan aƙida ta daidai ita ce ka haɗa waɗannan hadisai dukkan aiki da su, za a ga cewa ka zauna lafiya. A gun murji'a su suka rufe idansu daga kallon a wato ayatul wa'idi, ayoyi da nassoshi na azaba, suka ce kai ai rahamar Allah faɗi ne da ita. Sai suka kalli wannan khairan khairan da za a fidda mutane daga aljanna, sai suka ce a haba, ai duk mutumin kawai da ya ce la ilaha illallah kawai yadda da ma akwai Allah, to ya tsira kawai. Har ma suka fidda wata aqidar je ma kai abin da ka ga dama ba komai. Wannan murji'a kenan. Wasu kuma yan alwa'idiyya su ne mu'tazilawa da khawarijawa, su kuma suka kalli azaba, wato nau'in nassoshin azaba, suka ce kai Allah azaba ne da shi, gaskiya ba zai gafarta ma wanda ya kaza ba, saboda suna kallon ƙarfin abin da ya faɗa na nassoshi. Sai su ma suka rufe idansu akan ayoyin rahama. Don haka rahamar da jin daɗin da tsayawa akan hanya shine a haɗa nassoshin da na rahamar da kuma na azabar duk a aiki da su. Sai ke cewa fahadallahu alladhina amanu limakhtalafu fihi min alhaqqi bi idni, sai Allah ya shiryar da waɗanda suka yi imani zuwa ga abin da waɗancan mutane suka sassaɓa a cikinsa min alhaqqi, na gaskiya, bi idnihi, da izininsa. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah kuma shiryar da wanda ya so ne zuwa ga hanya madaidaiciya. Muna roƙon Allah maɗaukaki ya ƙare shiryar da mu zuwa ga hanya madaidaiciya, hanyar magabatan nan na ƙwarai, hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hanyar sahabbai, hanyar tabi'ai da sauran manyan malamai ila yawmiddin. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana ilimi mai amfani, Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ya tsare mana shugabanninmu daga dukan wata damuwa da ta dame su. Allah subhanahu ta'ala ya tsare mu ma da imaninmu da addininmu. Allah ya ba mu kwanciyar hankali, ya biya mana bukatun na alheri. Allah subhanahu ta'ala ya tsare mana jihar mu ta zauna lafiya, ya tsare mana wannan ƙasa ta zauna lafiya. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.